Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Malama Ladi, wanda marubuciya Nafisat Ismail ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda murmushi ta yi mata tare da cewa, "Morning, daughter, kin tashi?" "Yes, ma." Sannan sai ta gaishe ta cikin girmamawa kamar yadda ta saba. "Lafiya lau, daughter. Na manta ban sanar miki bikin Mary da ake yi ba. Zuwa Sunday za a ɗaura aure, yau muna da meeting ne na bikin a church, shi yasa zan je." Washe baki Ladi ta yi tare da faɗin, "Ayya ma, za ta yi aure ne Mary?" "Yes, za ta yi aure, a nan ma za ta yi. A nan Allah ya kawo mata mijinta."
Nice. Congratulations, I congratulations her. Murmushi ma dai ta ce, ke ma naki lokacin yana nan zuwa ‘yata, Allah ya nuna min. Fata na kenan, bari in je kar in yi late. Babanki ma ya wuce gona, ya ce kar a tashe ki. Breakfast ɗinki kuma yana ɗaki na ajiye miki. To ma, sai kin dawo. Sai ta ɗaga mata hannu tana kallon ta. Ita ma ɗin hannunta ta ɗaga mata tana ficewa da sauri. Ladi kuma wayar da ta ɗauka tana kallo, da yake a kunne ta bari, sai ta ga miss call ɗin Kera and then Joshua. Murmushi ne ya suɓuce a fuskarta tana mayar da kiran Joshua ɗin. Bai ɗauka ba ya katse, sannan ya kira ta, "Baby, ina kika shiga ne na kewarki? I hope kina lafiya." Sai da ta koma ta kwanta before ta amsa mishi, "Ina nan brother, I'm sick." "Ayya, sorry, I don't know, but why did not you call me and let me know?" Murmushi dai ta ce, "Kar ka damu fa, na samu sauƙi yanzu. Anyway, ai na kusa dawowa very soon. This week ina tunanin zan shigo, zan zo ganin ki." "Wow, serious, Joshua?" Ta faɗa cikin farin ciki. "Yes, seriously. You know na daɗe ban dawo gida ba, so ina nan zuwa this week. Kuma zan zo har inda kike in ganki, zan yi miki 2 days. I think ma a wajen ki zan yi hutun domin dan ke zan dawo, na yi kewarki." Ya ƙare maganar yana ɗan dariya. Ita kuma murmusawa ta ce, "Me too, but na dawo gida ai ina gaji. Na dawo gida yanzun haka." Cikin sauri ya ce, "Really, baby?" "Yes, jiya na dawo." "Okay, kun samu hutu ne?" "No, I told you I was sick and that I was coming back." "Wow, my baby, I'm so happy. Kin ga na samu sauƙi kenan. I will be back in 2 days sabida in ganki. Na ƙosa. You know I love you."
Murmushi kawai ta bata ce komai ba, sai dai kuma a lokacin gaye ya faɗo mata a rai. Shiru dai na ɗan wani lokaci tana tunanin yadda yake, wanda har ya sa ta kasa jiyo maganganun Joshua da yake mata. A cikin sakan ɗin da ba su gaza 5 ba sai ta dawo cikin tunaninta, yayin da walwalar fuskarta ta gushe. A hankali ta ja guntun tsaki tana mayar da hankalinta a maganar Joshua, wanda bata ji farko ba sai ƙarshe. That's why murmushi kaɗai take yi. Da haka har suka gama wayar, sannan ta mayar da akalar kiran wajen Kera. Sun jima suna gaisawa yayin da Kera ta ji daɗin jin ta cikin walwala. Har tana tsokanar ta, dama ciwon son ganin gida ne, but ai haka za ta saba. Ita dai Ladi sai dariya take mata tana cewa a'a, yanzu ma daurewa kawai take yi. Babu wani nan, kin yi kewar su ma ne kaɗai shi yasa kika tayar mana da rigima. Su ma sun shagwaɓa ki gaskiya. Daga haka dai hirar suke ta yi har suka gama. Har ta ajiye wayar sai kuma ta ja numfashi tana ɗauka. Haka kawai take son sanar da Rose halin da take ciki domin ta bata shawara. Ita ce babbar ƙawarta tun suna ƙanana suka taso, don haka ba ta da wacce ta fi ta a yanzun. Ita dai ba za ta iya komawa wannan garin ba, already ta yanke hukunci. Before ta sanar da su ma, tana son ta samu wani shawara ko da daga wajen Rose ne. Shi yasa ta kira ta ta buƙaci ganin ta. Rose ta yi mamaki kuma ta yi murna da jin Ladin tana gida yanzun. Shi yasa ta yi mata alƙawarin yanzun za ta zo. "But baki je school ba ne?" "Na je, amma mun fara test ne yanzun haka, babu abin da ake yi sosai. Zan samu in fito yanzun tunda na gama abin da zan yi." To daga haka suka yi sallama, Ladi ta miƙe ta wuce ɗakin ma ta ɗauko breakfast ɗinta ta ci. Har ta gama babu Rose, shi yasa ta samu ta shiga wanka tunda ta ga ruwan zafi a wuta. Wani yaro shi ya taho a guje ya sanar da su Gaye abin da ke faruwa. Kan ka ce me sun tashi da Mugun gudu sun yi hanyar jejin. Sai dai shi Lado tuni ya juyo ya afka gidansu ya ɗauko musu adduna da lauje, a guje ya bi bayansu yana ihu kamar zai tsaga bakinsa. Gudu kawai yake yi, nan da nan sai ga shi ya cin musu, wanda har su Gaye shi da Ilu sun iso an soma artabu da su, sai dai kasancewar ba su da komai a hannu duk an sare su. Abin babu kyan gani domin su Lawan a ɗaure suke duk an yi musu jina-jina. Inda a cikin mutanen rigar Haruna sai sheƙa dariya suke yi suna jin daɗin nasarar da suka yi, kuma suka ce su Gaye na yin taku ɗaya zuwa wajensu wallahi sai sun fille musu kai. Gaba ɗaya an ɗaura musu wuƙa a wuya. Yadda zuciyar Gaye ke tafarfasa ba za ka taɓa cewa shi ba ne, gaba ɗaya hankalinsa ya yi matuƙar tashi. Saboda ganin yadda suka yi wa su Lawan, shi kwata-kwata ma bai damu da ciwukan da aka daddatsa mishi ba. A gefen hannu ransa idan ya yi dubu ya ɓaci sai tafarfasa yake yi. Ji yake yi da zai kama ɗayansu wallahi sai ya musu dukan mutuwa a hakan da babu komai a hannunsa. Zuciyarsa zafi take mishi musamman yadda suka ci musu mutunci har suna sake ɗalle su Sanda a fuska duk sun ji musu ciwo. Hakan ya sa ya zuciya sosai ya nufe su a guje cikin tsananin ƙarfi da jarumta. Wanda hakan ya yi daidai da zuwan Lado, sai su ma suka rufar musu daga shi har Ilu da ya amshi sharɓeɓiyar wuƙa a hannunsa, nan fa sai ihu ya kaure da buge-bugen wuƙaƙe ana ba wa hammata iska. Inda Gaye tuni ya yi nasarar sheƙe ɗaya wanda ya kawo mishi sara ya kwarɓa mishi a fuska, nan da nan sai fuskar Gaye ta soma tsiyayar da jini. Wani ihu ya kurma ya danƙo mutumin saboda azaba ya dinga naushin shi kamar an aiko mishi da jaki. Ɗaya kuwa da ya samu nasara nan ya sara ma Lawan da hannunsa ke ɗaure har yanzu suna ta zubar da jini, daga shi har Sandan ba su san ma inda kansu yake ba. Dagewa ya sara mishi wuƙar a kafaɗa sai da ya shiga can ciki sosai. Hakan ya sa Lawan ya kurma uban ihun da ya hargitsa wajen gaba ɗaya har ya jawo hankulan kowa a kansa. Lokaci ɗaya ya soma shure-shuren mutuwa yana faɗuwa ƙasa wanwas tamkar matacce. Ganin wannan bala'in da kuma abin da ya faru, tuni sauran sun gudu sun bar su Gaye a wajen, wanda tashin hankalin da ya shige su baya iya misaltuwa. Wajen Lawan ɗin suka nufa da mugun gudu, kowanne bakinsa na kiran sunansa, sai dai kuma a yayin da suka ga jini na kwaranya a jikinsa ba za ka ce yana da sauran rai ba, domin kuwa da alamu babu numfashi a jikinsa. A daidai lokacin ne su mai unguwa suka iso wajen, wanda yaron da ya sanar da su Gaye halin da ake ciki shi ya ruga a guje cikin garin ya sanar musu su ma. Nan da nan mai unguwa ya buga waya ya kira 'yan sanda, sannan ya fito suka haɗu da wasu daga cikin manyan garin da matasa suka nufo cikin jejin. Sun san muddin idan ba su yi gaggawar zuwa ba akwai matsala. Ba yau ce suka soma ganin wannan bala'in ba na faɗa tsakanin rigarsu da rigar Haruna, wanda ya zame musu gaba musamman tsakanin su Gaye da 'yan taurin can. An yi an yi a sasanta, amma da yake su kunnen ƙashi ne da su sun hana yiwuwar hakan. Su Gaye suna ganin sun isa, ba sa jin maganar uban kowa, duk abin da suke son yi shi za su yi, babu mai hana su.
Muddin suka ga 'yan rigar Haruna a yankinsu sai sun ci masa mutunci, wanda ya kai su suma suna ramawa, shi yasa duk wanda ya taɓa ɗan wannan garin to dole ne sai ɗan wancan garin ya rama. Dukkaninsu ba sa jin maganar manyansu daga su Gaye har waɗancan ɗin. Yanzun ga shi a sanadin hakan an rasa ran Lawan. Turƙa shi. Rigima sabuwa. Sai da Ladi ta fito daga wanka sannan Rose ta shigo gidan, rungume juna suka yi cikin tsantsar farin ciki da murna. Before kuma suka wuce ɗakin Ladin, sai da ta shirya ta saka kaya sannan ta zauna suka sake gaisawa cike da kewar juna. Rose ta ce, "Wow my dear, kin ga yadda kika sauya? I'm sure garin nan ya amshe ki fa. Wow, you look so good." Murmushi Ladi ta yi ta ce, "Na san halinki fa, babu wani sauyawar da na yi. I'm serious, da gaske nake yi, kin yi kumatu fa." Yadda ta yi maganar ne gaba ɗaya sai suka fashe da dariya. Daga nan kuma ɗan hira suka soma taɓawa, duk da dai akan aikin Ladin ne. Rose ta dage sai ta bata labarin can garin da abubuwan da ta gani wanda ya burge ta. Ladi sai ta kafa fuska kamar za ta yi kuka ta ce, "Babban matsala ne da ni Rose. Shi ya dawo da ni ba ciwo ba. I want to tell you domin ki bani mafita. Na rasa ya zan yi." Sai ga hawaye sun soma sauka daga kan fuskarta. Na Rose ta rikice cike da damuwa akan fuskar ta ce, "Ki bani labari, me ya faru? Kin ɗaga min hankali. Wani abun ne ya faru? Just tell me." Akwai wani wanda ya matsa wa rayuwata.
Ya shiga rayuwata, ya hana ni sukuni. Na kasa sanar da su ma saboda halin da nake ciki. Ke kaɗai nake buƙatar sanar miki saboda ki sama min mafita. Nan kuwa ta kwashe komai ta sanar wa Rose ɗin. Yadda Rose ta ji labarin ya matuƙar girgiza ta kuma ya ba ta mamaki. Kina cikin matsala kuwa, but wannan wane irin mutum ne da haka kawai zai matsa miki? Me kika yi masa? I don't know. Ya matsa sai na ba shi kurwa, wai ni mayya ce, na addabe shi. And kuma ina fito mishi a mafarki da kuma wasu maganganu dai, but ba na ganewa. Ta ƙare maganar kamar za ta yi kuka. Ita kuma Rose dariya ta cike da nishaɗi ta ce, "Wow, zan so ganin shi. Zan so ganin wannan mutumin, kawai ya burge ni. Mutum fitinanne haka? Gaskiya he is a fearless man. I like his character, he is very brave." Ta ƙare maganar cikin fara'a sosai, a ranta kawai tunanin yadda gaye yake take yi. Za ta so ta gan shi saboda a rayuwa tana son namiji mai fitina mara ji irin haka, yana burge ta. Suna matuƙar burge ta saboda suna saka ta nishaɗi. Ita kuma Ladi shiru tai tana kallon ta, sai dai ita ma a yanzun tuna son take yi. Sai Rose ta riƙe mata hannu tana kallon ta ita ma still har yanzu fuskarta da walwala. Ta ce, "But zan so ki bani labarin yadda yake mutumin. Gaskiya yana da abin dariya." Hararta Ladi tai tana cewa, "Kina wasa ko? Kin san ya yake ne? Mutumin nan ya wuce tunaninki. I swear idan ke ce kika shiga hannunsa ko ban san me zai miki ba. Bai da kirki ko kaɗan, mugu ne, azzalumi, kin gani ko?" Sai ta ɗago hannayenta biyu tana kwatanta mata misalin da za ta yi mata. "Kin san egg?" Da sauri kuwa Rose ta ɗaga mata kai tana sake kafa mata idanu. Haka idanuwansa suke. Like style ɗin egg, suna da girma sosai, idan ya zuba miki su sai kin rikice saboda kyawunsu. Ga su da girma da haske, ban taɓa ganin idanu irin nasa ba. In the first place suna matuƙar burge ni har ba na son daina kallon su, but now I hate him so much, very so much. Because shi ɗin mugu ne, azzalumi, idan ma kika gan shi ƙirar jikinsa sai ya baki tsoro. Yana da ƙarfi sosai. Sai ta ɓata fuska saboda tuna abubuwan da ya mata. Hawaye sun cika mata idanu sosai a yanzun. "I'm sorry, na san yadda kike ji, but ya za ki yi?" "I don't know, Rose, but dole zan ajiye aikina idan ban samu mafita ba. Ba zai yiwu in sake komawa ba. Na kira ki ne domin in samu mafita before in sanar da su ma. Kin ga ba zan iya komawa can ba, idan na koma yana nan, mutumin nan ba zai bar ni ba. Shi ya ce dole sai na sakar mishi kurwa, ni kuma ban kama mishi ba." Dariya ne ya sake kubucewa Rose, wallahi idan tana faɗin kurwan nan dariya take bata. Ganin kallon da Ladin take mata a yanzu sai ta yi saurin gimtse baki, but har yanzu akwai murmushi a kan fuskarta, ta ce, "Sorry, abin ne yake bani dariya wallahi, rigimar ku yana matuƙar burge ni. Amma yanzu kina ganin kurwar nashi kika kama?" "Rose, I'm serious, me yasa kike mayar da maganar wasa? Kin taɓa ganin na yi maita ne da za ki tambaye ni?" Rose hannunta ta tamke sosai tare da faɗin, "No, I'm sorry. To ki bani shawara domin ni ma ya tsaya min a rai, ina son fitar da shi." Sai kuma ta yi shiru yayin da tunaninta ya tafi akan abin da ya faru ranar da suka haɗu na ƙarshe. Moment ɗin take tunawa tamkar an manna shi cikin zuciyarta. Har wani guntun murmushi ne ya kuɓuce mata a yanzu ɗin. While kuma hawayen da ke idanuwanta a time ɗin suka ci gaba da sauka a hankali. Sai ta saka hannu kawai ta share domin a yanzu wani iri take ji a zuciyarta, tamkar tana biɗar wani abu ko kuma wani gurbi na kewa da ke saukar mata a wani ɓangare na zuciyarta. Take ta lumshe idanuwan jin kamar hannunsa ne a saman ƙugunta yayin da take ji kamar tana faffaɗan jikinsa ne a yanzu. Me yasa farko yake burge ta? Ita kanta har yanzu ta kasa sani, but komai nasa, musamman idanuwansa, tana jin tamkar ta kasance tana kallon sa at any time. But tunda ta san halinsa da kuma wahalar da ya bata, tsoronsa ya mamaye ilahirin zuciyarta. Har tana jin tsanarsa mai girma yana shigarta yayin da take jin sam ba ta ƙaunar ta yi tozali da shi. Buɗe idanu ta yi da sauri saboda kiran da Rose ta yi mata da ƙarfi, inda ta zuba mata idanuwanta da suka soma canza kala a lokaci ɗaya. Rose ta ce, "What are you think? Please tell me, akwai abin da kike tunani ko?" Shiru Ladi ta yi don ba za ta iya faɗa mata abin da ya faru ranar ba. Shi kaɗai ta iya ɓoye mata, but ba ta san me ya sa ba. Sai da ta matsa mata before ta buɗe baki ta sanar mata. Rose fa dariya ta dinga yi mata har da tuntsirawa.
Sai Ladin ta saki baki kawai tana kallon ta cike da haushi. Ganin ta ƙi dainawa sai ta ce, "Wai me kike yi haka ne? Menene na dariya? Na kawo miki kuka na, but kin zauna kina min dariya tamkar kin maishe ni mahaukaciya." Hannu ta saka a bakin nata tana rufewa tare da faɗin, "Sorry." Da ƙyar sai da ta ɗan tsagaita before ta sake buɗe baki ta ce, "Abin ne da ban mamaki, Ladi. Kar ki ga laifina, you know abin da na fahimta a gaba ɗayan labarin nan." Sai kuma ta shiru tana ci gaba da dariyar sosai, domin wallahi abin dariya yake bata. Sai da ta ga Ladin ta yi fushi za ta tashi before ta tsagaita. Tana kamo ta da sauri, "Please zauna, ba zan sake ba. Abin da na fahimta ne a cikin labarin naki shi ne yake bani dariya." A fusace Ladin ta ce, "What? Idan ba za ki faɗa min ba, please ki ƙyale ni in ji da abin da ya dame ni. Kin fara kai ni bango, ba na jin daɗin abin da kike min. I'm sorry, na daina, ba zan sake ba, but gaskiya guy ɗin nan son ki yake yi, that's why yake faɗan hakan." Wani irin dariya Ladi ta sheƙe da shi saboda jin banzar maganar nata. "Kina nufin shi ne yake so na? You are kidding me oh." Sai kuma ta yi shiru tana sake fashewa da wani dariya. Again ta kuma cewa, "Kina hauka wallahi." "I'm serious, Ladi, ba maganar wasa ba ne. A yanda na fahimta, shi kansa shi ma bai gane hakan ba. And ba ma shi kaɗai ba, har ke kin kamu da soyayyar shi, I think." "Kin ga, dakata, dakata, stop this nonsense. What are you saying?" Ta faɗa a cikin ihu tana katse ta tare da miƙewa da sauri tana sakar mata wani banzan kallo. Har rawa jikinta ke yi tsabar yadda zuciyarta ke bugawa, sai kuma ta soma girgiza kanta cikin sauri. Ina, ba zai yi ba. Ita ce za ta so wancan guy ɗin? How? Ina, gaskiya wannan ƙarya ne, ba zai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.